Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke dama al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai baƙuwar da ta saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail. Honorable, barkanmu da shigowa.
Barkanmu ka dai, ya zafi, ya yanayi, ya ruwa?
Ya gida? Alhamdulillahi, akwai zafi.
To Allah ya ba mu sa
Alhamdulillahi, duka ai zafi a yi ruwa. To Allah ya rangwanta mana.
eh, amin ya Allah.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine lalacewar matasa, musamman ga 'ya'ya mata, 'ya'ya matan ma ƙanana.
Mm.
To Honorable, kin ji maudu'inmu na yau.
To,
Lalacewar ƙananan yara.
yara haka ne.
Sannan ƙananan yaran ma mata irin 'yan 14, 15, 16 wanda suka ɗan girma ne ma ki ga zuwa sha sha takwas.
Eh, just like kamar teenagers ƙanana ƙanana.
Eh, to wai shin wannan lalacewar me yake kawo wannan lalacewar?
Mm. To shi lalacewa abin da yake kawo shi abubuwa ne kusan uku. Na farko kula na iyaye, na biyu kuma shi kan shi yaron a wani irin gida ya fito.
Mm.
Na huɗu kuma da su yaran influence na ƙawaye da ƙawance da abokanai.
Mm, abokai. Eh.
To duk zai kin ga aka ce ƙawa ɓangaren mata, tunda an yi magana akan mata ne. In an ce abokanai kuma ya kan maza.
Mm. Ya tafi ɓangaren maza.
To ɓangare na ƙawance yana kawo lalacewa da rashin kula na iyaye, yana kawo yaran da kuma wani irin gida shi kan ɗan aka haife shi ma inda ɗan ya fito ma shi ma abun dubawa ne, ko ma wani irin gida iyayen yaron ya fito.
Mm. Shi ɗan ya fito, eh. Mm. Mm.
Yauwa, from the beginning idan ya fito gida ne masu tarbiyya, masu kula da yara, to haka zalika idan suka aihu kai ma za ka kula da naka. Idan kai baka samu wannan kulan tun daga farkon tushe ba, kai ma ba za ka ba 'ya'yanka kula ba.
Mm. Zai yi wahala, eh, tunda ba a baka.
To shine yake ka.
Ina so ki mana fashin baƙi akan kamar yadda kika ce bad influence, su ƙawayen su suke wani lokacin jefa yaran a cikin wannan hali.
Ƙawaye. To yanzu za mu fara daga ɓangare na iyaye, daga cikin gida.
Na. Mm.
Idan ya kasance uwa da uba duk ba masu sa ido ba ne akan 'ya'yansu, ba masu kula ba ne akan 'ya'yansu, ba masu sauraren 'ya'yansu ba. Bari mu fara da saurare.
Mm.
Shi ɗa zai zo miki da gudu ko yana ƙarami ko ya ɗan fara tasa yana baki wani labari ko yana baki da lokaci, shi ma yana ɗaya daga cikin lalacewan yara. Na biyu kuma da shi ma'aifi shi ne yake da hakkin sanin me 'ya'yansa suka ci.
Mm.
Kin ga talaucin nan da kike ganinsa, talaucin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa yara su lalace saboda menene?
Talauci ma ya shigo. Mm.
Duk wani ɗa da kika ga sanda aka haife shi da girman shi, wallahi shi kansa ba zai so ya lalace ba. Yana tsintan kansa a lalacewan ne a wasu tunanin cewa zan gyara ko me zan samu biyan buƙata, to sai ya shiga ɓangaren lalacewa. Kin ga kamar bari mu dawo na 'ya'ya mata da kika yi magana age of 13 har ya zo zuwa 18 years hakan nan.
Mm. Mm. 14, 15, 18, eh.
Kin ga a wannan lokaci 'yarki mace tana neman kula sosai.
Sosai.
Na farko cikinta,
Sabida tana ma ganiyar balaga.
na farko cikinta. Idan ka tsare ma 'yarka mace ciki, kin ga jan baki, gazal ɗin da muke saka idan baki siya ma ɗanki ba, wallahi wani namiji a waje zai ba su. Kai ba wannan ba ma, always da suke fara amfani da shi. Da kin ga akwai lokaci da iyaye za su ce ai su idan yaran su suka fara al'ada ba ruwansu da 'ya'yan, za su dinga jin kunyan yaran, ba su iya zauna su to kin ba su san lokacin da yaran suke ba.
Siya musu su zauna su ɗan wayar da kansu ba.
A cikin wannan time da yaro zai samu always da zai amfani da shi da ɗan wani abu sanitary pad ɗinsu da za su yi amfani da shi, idan ba samu a lokaci, wallahi wasu maza su ba su a waje kuma za su lalace. Na biyu kuma ɗanki ya fita ya tafi makaranta. Makarantar ma na farko ma baki san waye ma malamin makarantarsa ba. Na biyu baki san sanda ɗanki yake zuwa makaranta ba, baki san sanda ɗanki yake dawowa ba.
Mm.
Da akwai iyayen da ɗansu zai tafi makaranta ma lokaci ba su sani ba. Idan kuma ya tashi dawowa ma ba su san time daidai ka ehem.
Time ɗin da ake tashi ba.
Idan ya dawo a daidai lokaci ya san ya, idan ya ɗan ƙara lokaci dole a matsayinki na uwa ki damu ina ɗana yake, ki fara duba hanya ma in ma bai shigo ba ki fara leƙa waje me ya tsayar da shi, har idan ya shigo za ki ce me yasa ka tsaya, zai miki wani bayanai.
Eh, ina ka tsaya? Mm. Eh, eh.
To kin ga da kuma karanta ma yara me duniyar.
Kin ga karanta ma yara mai duniya, wasu iyayen ba sa hira da 'ya'yayensu.
Sosai.
Zai kasance idan 'ya'yanka ne ba ka zaunar da su ka ce yi kaza bar kaza ba, sai dai abin da yake a cikin gida kawai da shi yake gani.
Bar kaza ba.
Idan yaro ya je zai fasa kwano ko kuma ya ɗauko wani abu, a'a ɗebo mun ruwa baki ɗebo mun ba, zage ta, a'a siyo mun wannan baki siyo mun akan lokaci, a'a ba shi ba ne. A matsayinmu na iyaye ya kamata muna da lokacin da za mu zaunar da 'ya'yayenmu mu ce kar ki yarda abu kaza ya same ki, kar ki yarda wani ya yaudare ki, kar ki yarda ki magana da wani mai siffan kamanni kaza.
Mm. Kaza.
Kamanni shine aikata abu, ai shine kaman mutum.
Mm.
Eh, za ki ga wani dai very silent person, ba ruwan shi ba mai, amma zai buƙaci wani abu a gurinki, to kar ki yarda da shi. Kin ga nuna miki a zahiri ga yanayin halayyarsa.
Mm.
Kin ga na uku kuma da nake so in cikata wannan magana na eh.
Eh, Honorable, kafin ki tafi wannan, ina so ki daɗa jan hankalin iyaye. Ya kamata mu mai da hankulanmu sosai akan 'ya'yanmu. Duba da abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin al'umma na maganar jan ra'ayin yaranmu da wannan indomie, wannan noodles ɗin da ake siya ma yara noodles da ƙwai a
To ai wannan da kika gan shi wai a siya ma yaro wani abin da zai ci ma intiyali.
wata zaki ga ba wai talauci ba ne, a'a, ta rena na gidansu, kwaɗayi shi yake sa ta.
To ai shi ɗin ne, shi ne tsaya ki ji mana, duk da iyaye. Wani zai dafa zai ci ba zai ba 'ya'yan ba.
Kai, subhanallahi.
Wani zai je waje, haka ne, wani zai je waje ya dafa ya ci bai ba 'ya'yan shi ba.
Na gani, na gani ma na taɓa gani.
To duk abin da ka sani na ci yau, ko su ɗan mangwaron nan, ɗan lemun nan, kayan marmarin nan kake siya a waje ka sha wa kanka, to siyo ka kawo gida. Goben ɗan ne ya gani zai iya cewa ai na riga na san shi saboda iyaye na sun siya mun.
Sosai.
Amma duk abin da kika gani suke zuwa su ce ba su san shi ba, to a gwaji suke faɗawa halaka. A gwajin nan a gwada, bari mu je mu ga wannan ya yake, a'a abinci ne ya yake a baki, da kuma wannan yaudara.
Mm.
Kin ga kwanaki da akwai wani kes da na yi, yanzu ma ina ganin yaron ya girma, akan da yamma ta aika wani ƙaninta da Allah ka je ka ce wa saurayina ya siya min abinci, ya siya min doya, soyayyen doya. Akan soyayyen doya aka mata ciki. Daga baya da aka zo ta haifi yaro, sai ta haifi ɗa namiji.
Subhanallahi.
An neme shi akan magana, ya ce shi daga da yaƙi, amma da aka dangana da hukuma sai ya ce eh ya yarda, ai shi yana bata doya ne kullum da yamma. To kin ga dai su wannan cewa kayayyakin noodles da su waye da ake yaudara ɗin nan, duk dai kwaɗayi yana ɗaya daga ciki.
Kwaɗayi.
Kuma a matsayinki na uwa, ɗanki tun daga shekara 3 in kwaɗayayye ne kin sani, har ya shekara 4.
Sosai, sosai. Da tun daga shekara 1 ma wani ɗan.
A bar shi ma ai shekara 3 ne mutum yaro ya fara ba ni zo jan je yi kaza zan ci ba ni samun.
Honorable, ai wani ɗan yana shan nono watanni zaki gan ana cin abu yana miƙa hannu.
Yauwa, to idan ɗanki kika san shi ɗa kwaɗaye ne, to za ki hane shi. In kika ga dama za ki kashe ma yaro wannan kwaɗayi. Kamar ɗan da yake tasowa da ƙarya a bakinsa, duk ɗan da ya fara yin ƙarya uwar ba ta kwaɓa shi ko kuma ta yi yayi ƙarya ta yi dariya, to a lokacin za ta kankare masa wannan hali sai ta canja mishi da wanda take so.
Mm. Mm.
Amma idan ta bar shi yana cikin wannan hali zai ci gaba. Kamar wai 'yan matan da za a ce an yaudare su da abinci ko kuma an yaudare su da wani abu, a yaudare su don a je a lalata su, wallahi duk iyayensu su suka bari. Iyaye da kika gani ko duk abin da kika sani ya samu, especially uwa mace.
To, Honorable, ban katse ki ba. Wani lokacin zaki ga iyayen ba ƙarfi ba ne da su, su yaran, wasu daga cikin yaran su ne masu kwaɗayin, ba za su yi haƙuri da abin da Allah ya hore ma iyayensu su ci ba, sai su dinga son su mazajen su siya musu irin wanda suke so. Kuma in aka yi in ba a yi sa'a ba sai ya amfani shi kuma da wannan damar ya lalata mata rayuwa.
Ya za a yi ke a matsayinki na uwa har ki bar 'yarki ta samu wannan sakacin da za ta ce wani ya siya mata wani abu a waje?
Honorable, ban Allah da ya shirya kawai, amma wani lokacin yaran yanzu.
Amma ina mai tabbatar miki wallahi da ɗan da da ɗan yanzu duk halittan Allah ne.
Haka ne.
Tarbiyyar da da aka sake ita ta affecting wannan.
Sosai.
Amma duk gidan da suke tarbiyyarsu ta da, wallahi yaran suna tafiya a cikin turbar da. Sai dai kawai a samu kuskure wanda ba wanda mutum zai yi kuka ba, amma duk abin da kika sani a rayuwar duniya, halayyarki na familinki da kika fito daga gidan iyayenki na da, wallahi in kika yi ma 'ya'yanki Da su, wallahi da su za su tashi. Sai dai a ce osku. A'a, tarbiyyar osku ne. To me osku a ciki? Ai Ehin, me tarbiyyan shi?
Old school ɗin shi ya fi.
Saboda me? Shi wannan lokaci da ake wannan tarbiyyan osku ɗin ana yi ce ko a ce wai a lokacin jahiliya. Ai ba wani jahiliya lokacin yanzu. To da karatun gashi ruwa-ruwa, me aka ba aiki da shi.
Eh, amma ba a aiki da shi.
To da can tarbiyyar da me suka dogara suka riƙe wannan tarbiyya? Ni abin da na gani kawai,
Kuma in kika duba tarbiyyar da ɗin ma ba karatun ba ne da yawa irin na yanzu.
ni abin da na gani kawai wallahi kula na iyaye, ‘ya'yanki ki san me suka ci da safe, ki san me suka ci da rana, ki san me za su ci da daddare, ki san wani abubuwa da ake yi a rayuwar duniya. Idan ke uwa baki nuna ma ‘ya'yanki abun a tuɓan shi sosai sosai ba, wani a waje zai nuna musu. Shi yasa ka ga wani namiji ya ce ai mu ba ruwanmu, mu ba a kallo a gidan nan, kar ku yadda. To in ba ku bari yana kallon a gaban ku ba, za su kalla a makota, za su kalla a waya.
Za su kalla a maƙota ko a waje.
Yanzu komai a duniya yana hannun yara yanzu. Abin da baki sani ba ma yanzu ɗa da ke kika haife shi shekara 7 ya riga ya san shi. Kin ga bari dawo ta ɓangaren da kike cewa ana yi musu wani ɗan abubuwan ci ko da ɗan wani abubuwan ci da haka dai na marmari na waye da waye.
Mm.
Wallahi a matsayinki na uwa, ‘yarki ta fita hira ƙofar gida ta kai awa 1 minti 30 baki san a ina take tsaye a ƙofar gida ba. Wani namijin zai zo, za ki ga ya kira mace cewa ta zo za su yi hira, ko a ya shigo ko kuma ya turo a waya ya kira ta a waya don ya zama an tura, an daina turo irin aha a ce ta fita.
Bai kyautu ba. An daina aika. Mm.
Baki leƙa kin ga wani irin tsayuwa suke da saurayin ba, wani irin zama suke da saurayin. Gaskiya kin ci baya, babu ba ma yadda da ke ba. Saboda menene? Akwai yarinyar da na taɓa haɗuwa da ita a wani anguwa.
Mm.
Yadda na ga tsayuwarta da saurayin sai bai mun ba, har na wuce sai na dawo.
Sai kika dawo.
Da na dawo, ina dawowa kawai abin da na mata kawai fara zaginta ne. Na ce me yasa kike tsaye a nan gurin, waye wannan? Ni ban san ki ba ƙarya. Na ce ni baki san ni ba, sai kin san ni ne zan gaya miki maganar gaskiya.
A magana.
Ni ko sai na buɗe baki sai na ce yar uwarta ne. Kawai abin da na gaya masa ne.
Mm.
Baki sai ce sai ya tsuguna. Sai na tambaye ka cewa wannan in yar uwarka ce ya zaki? Na ce ina gidanku?
Aka mata haka.
Na ce mu je mu je mu je. Ashe ba a unguwar take ba.
Kai!
Sun haura layi biyu da anguwarsu suke. Shi kuma wannan saurayi ma bai san cewa ba a nan layin take ba, saboda bai da suka haɗu wannan layin ta nuna masa.
Ba a nan layin take ba.
Wannan gida da kullum suke zuwa su haɗu a nan ta nuna masa ta bar nasu gida. To a matsayinki na uwa, ‘yarki ta fita ƙarfe 7 na dare ko ƙarfe 8 baki san abin da ‘yarki take ba, 9, 10, 11 tana waje wai tana hira.
8. A ina take? Kai!
Gaskiya duk sakaci ne na iyaye.
Bai kyautu ba. Mm. Mm.
Duk sakaci ne na iyaye. Kuma maganar talauci da kike ganinta, talauci Allah ne yake ɗora talauci, kuma Allah nan da ya ɗora maka talauci bai hana ka abin da zaka ci daga safe har dare, sai dai baka ci abin da kake so ba. Amma komin ya zaka samu kaɗan. To a wannan lokaci sai ka zaunar da yaranka ka nuna musu cewa yanzu a yanayin da muke ciki a yanzu kenan a haka muke.
Mm. Mm.
Saboda haka ku yi haƙuri zai wuce, kar ku yarda dan ba mu da shi ku je ku aikata kaza, ku yi kaza, ku yi kaza wai dan ku ci saboda bakinku.
Faɗa halaka, eh.
To kin ga maganan ɓangaren talauci yakan sa wasu 'ya'yan ko wasu iyayen su banzatar da 'ya'yayensu, su bar su su je su yi abin da suke so har su kawo musu. Kwanaki na yi magana na ce akwai wani lokaci da aka kawo min wani project akan za a yi hira da karuwai. Na taɓa faɗansa, a yau ma zan ƙara maimaitawa don mu gane cewa abin da yake faruwa ɗin nan da sakaci na iyaye. Ni sai na ce to ni kam ban san inda zan samu karuwai ba don ban san a ina suke ba a yanzu.
Astagfirullah, kalman ma ba daɗin ambato.
Ban san ina zan dan abin da suka fito min da shi don a faɗa kowa ya gane, don ba maganar sakayawa a wannan.
Mm.
Na ce ban san ina zan sami. To da na fara bincike, Allah kaɗai ya sani, mun samu sama da mutum 2,000 a cikin gari waɗanda su sana'ar su kenan.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Kuma yara ƙanana, yaran ƙanana za ki ga 14, 15, 16, 17, manya ne ma shine 25, 25 ɗin ma kila ma an musu wani aure ne sun fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Ba ma kila 'yan mata ba ne, an musu aure sun fito, su ne suke renon wa'annan ƙananu.
Sun fito. Ƙanana.
Har suka nuna min cewa suna haɗa kai su uku su huɗu je su kama haya. Wata tambayar ta na yi, na ce mata kai, Ke yarinya ƙarama haka mai kyau, me yasa kika shiga wannan? Ta ce meye ne anti? Nan da safe mamanmu za ta tashi, za ta ba mu ganyen tea na 20 mu sa a roban fenti, mu za mu nemi siga, mu za mu nemi mahaɗi. To shi yasa muka fara iskanci. To kin ga iyaye su ne, amma a matsayinki na uwa ina so in tabbatar miki idan kika tsare 'ya'yanki da talaucinki da arzikinki, wallahi 'ya'yanki za su zama mutumin kirki, mutanen kirki.
Gaskiya. Haka ne.
Amma saboda yanzu mun banzatar da yaranmu, yanzu ki fita ki gani.
To honorable, ban katse ki ba, wannan laifin uwa mace ne ko kwa laifin uba namiji, tunda shi shari'a ta ɗora ma hakkin ya kawo a ci?
Mm, eh. To ai wani za ki ga akwai single mother, wani kuma akwai matar da widow wanda miji ya mutu.
Eh, baban ya mutu.
Akwai kuma wani namijin yana nan akwai ya babu. In kika lura yanzu duk ƙungiyoyi da ake kafawa a ce a wannan ƙungiyar marayu ne, wannan ƙungiyar widows ne, mata zaurawan da suka rasa mazajensu, za ki ga masu auren a ciki. Dalili kuwa in an yi magana ce ai da su da da su da zaura da su da waɗanda mazan suka mutu duk ɗaya.
Haka ne. Babu duk ɗaya.
Saboda menene? Saboda ɗaukan nauyi ba sa iya yi.
Sun sakar musu ɗawainiyar.
To amma duk da haka uwa ta fi kowa wahala. Saboda menene? Yau duk zafin da namiji zai yi ya ce ya je ya nemo ya kawo, dole sai uwa ta ƙara nata. Idan kina so gidanki yayi kyau dole sai kin ƙara. Amma duk masu manyan laifuka idan har da uban da uwar suna raye shine uba. Za ki ga wani kuma uwa da uba suna raye amma 'ya'yan kamar marayu. Saboda menene? Baban ya saki maman, ko kuma shi ya gudu ya bar su, ko kuma yana gari ma ya je ya nemo abin da zai ba 'ya'yan nema baya yi.
Yaƙi.
To kin gani wannan laifin na maganan ciyarwa yana hannun uba da ɗan ba da kula, amma reno, ana maganar reno, shi yasa Ubangiji Allah ya ba uwa mace reno saboda an san za ta iya.
Yana hannun uwa.
Za ki ga wani namiji 'ya'ya takwas ba zai iya riƙe su a minti 30 ba. Amma mace a cikin tsawon rayuwanta sai ta riƙe miki 20.
Sosai.
Dalili kuwa da 'ya'yanta da jikokinta duk za ta iya riƙewa. Za ki ga wata ake ce 'ya'yanta 10 tana da jikoki 20, duk tana tare da abinta. To amma namiji ba zai iya wannan renon. To shi yasa wannan renon ai shine aikin.
Mm.
Aikin shine bari, yi, kula da ido cewa na gane cewa yaro na ga irin halayensa.
Mm.
To in na ga dama sai in canza masa hali daga wannan hali da ya zo min da shi wanda ni bai yi min ba in canja. To amma mace ce ke ma can daman can da aka haife ki, tarbiyyar da iyayenki suka baki ba wani cikakken kula suka miki ba, ba wani ehe baki iya ba ki da wata kalma da zaki gaya wa 'ya'yanki saboda ke ma ba a gaya miki ba, ba wani faɗa da zaki wa 'ya'yanki.
Gurɓatacciya ita ma. Ba ta ba.
To shine zai kawo lalacewa. Ita an tarbiyyantar da ita ita kaɗai, ita kuma za ta tarbiyyantar da 10. To kin ga goman nan za su tarbiyyantar da 10, goma goma kowa a ƙarƙashin, kin ga 100 kenan.
100 kenan. Eh.
To dole aka ga abin ya faɗaɗa a rasa yadda za a yi.
Faɗaɗa.
Saboda menene? Saboda tarbiyyar uwa ita ce tarbiyyar 'ya'ya. Shi yasa aka ce ku duba ku nemi uwa ta gari saboda ya ku saboda yara su zama mutanen kirki.
Ku aura ma, ku nema ma 'ya'yayenku uwa ta gari. Mm.
Kin ga yanzu kamar wani lokaci hakan nan ko a shari'a ake ko a kotu ko irin settlement outside the court aka ce ai sai ka ga namiji in ya rabu da mata, ai ni bana so ta riƙe min 'ya'ya saboda tarbiyya.
Mm. Eh, ba ta da tarbiyya.
Ai shi ne bai da tarbiyya saboda bai san ba ta tarbiyya ba ya auro ta. To ai da ya san ba ta tarbiyya me yasa ya auro ta har ta aihu da shi? Kin ga a ƙa'ida ma sai ya iya kulle shi saboda menene? Shi ma bai da tarbiyyan ya auro wacce ba ta tarbiyya kuma suka haifi 'ya'yan da ba su da tarbiyya. To kin ga abin kenan akwai matsala.
Akwai matsala. To honorable, mu duba ta ɓangaren kamar yadda kika kawo misali.
Mm.
Ni ma bana manta shekara 2 da suka wuce a unguwarmu hakan nan akan yi taro da sallah, babbar sallah.
Mm. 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 Mm.
Za a haɗa matan aure, 'yan mata, mazajen anguwa ne haka.
Mm. Mm.
Har mu da aka haife mu, har da 'ya'yanmu za mu iya zuwa da 'ya'yanmu wannan taron.
Taro.
Abin takaici, analysis ɗin da aka yi na gurɓacewar tarbiyyar ƙanana ƙananan yaran, tarbiyyar mata entirely, sai aka samu cewa lalacewan ya fi akan ga ƙananan 'yan mata 13, 14 zuwa 18.
Mm. Mhm. Yeah. Eh.
Abin takaici, in ana miki bayanin irin abubuwan da suke faruwa da wa'yannan yaran, an samu matan aure na yi, zawarawa na yi, amma na ƙananan 'yan mata ya dame na kowanne.
Mm. Suke faruwa. Mata.
Wani jan hankali zaki wa wa'yannan ƙananan 'Yan matan da suka faɗa already suna cikin wannan rayuwa mara kyau?
To, abin da zan faɗa shine expectation ɗinsu bai yi ba. A expectation ɗinsu shine tunaninsu me za su samu a rayuwarsu, kuma in an shiga iskancin me ake ji.
Wa iyazu billahi.
Shi iskancin kanshi me a cikin iskancin? Shi iskancin ma me iskanci?
Subhanallahi. Kalmar ma ba ta da daɗi.
Iskanci da kike gani, wahal da kai shine iskanci. Wahal da kai ba, ka gajiyar da kanka shine iskanci. Dan shi iskancin ma babu shi.
Ki enlighten ɗinmu.
Ina yake to? Kai kike gayya
Iskancin babu, eh, feelings ne kawai.
ina yake?
Ba ganin shi ake yi ba.
Babu shi. Imagination, expecting cewa zan samu kaza a shaye-shaye, zan samu kaza a gurin maza, in na fita na yi yawo kaza zan zama free. Ina yake free ɗin? Babu. Ai babu abin da ya fi killacewa. Shi yasa cinka, shi yasa kullum nake faɗa wa mata in suka zo gabana, nake musu tambaya kamar irin wa'annan da suka ɗan lalace haka.
Tsare mutuncin kai.
Zan tambaye su cewa su ba da kansu, su yanke ma kansu hukunci. Hukuncin zan tambaya zan musu sai su ba da amsa a gaban mutane. Na farko zan ce musu daga inda kike yanzu abinci ne guda biyu. Me kike so? Kika fi so? Wata za ta ce mun tuwo, wata za ta ce mun taliya, wata za ta ce mun wani.
Shinkafa
To wacce ta ce mun ta fi son shinkafa, ina haɗa ta da shinkafa. In wadda ta ce ta fi son tuwo, ina haɗa ta kamar haka. Idan ta ce ta fi son shinkafa, sai in ce to shikenan, inda kin fi son shinkafa to daga nan za mu sa shinkafan nan da nama da salad da komai, za mu buɗe shi. Iska da ƙudaje za mu sa a kai suna yawo bu har wani junction kaza ko zuwa irin terminus haka nan, zuwa junction terminus za a aje.
duk su hau.
Kuma daga nan za mu yi tuwon mu da naman mu ƙwaya ɗaya da su ɗan man shanun mu ko babu ma, za mu rufe shi a kula ko mu killace shi, mu sealing ɗin shi, mu je mu aje a terminus.
Killace shi.
Wanne za ki ci? Sai ki tace a tuwo zan ci.
A tuwo.
In ce a kan me? Saboda ta ce wannan ai ba zai ciwu ba.
Duk ƙudaje sun gama bi ya gama shan kora.
Na ce me yasa ba zai ciwu ba? Sai ta ce akwai datti ga ƙudaje, ya za ka je ka ci abu? Sai ta ce haka kike.
Sai ta yi shiru.
Sai ta shiru. Anti yaya? In ce haka kike. Na ce inda kin killace kanki ko duk wanda kika sani a duniya zai bi wancan killataccen ne. Yau bari in gaya miki, ko namiji ɗan iska ne baya ne, kuma za ki ga abokanansa ba zai taɓa kai su gurin matar da zai aura ba.
Sosai. Baya son lalatacciyar. Ƙwarai.
Kuma idan ya tashi ma lokacin ya yi ko in aka gan shi da matar da zai aura aka ce kai yaya, sai ya ce a ni fa wannan fa ba fa irinsu ba ne.
Eh, wannan fa ta daban ce.
To wancan fa ta daban ce, ba irinsu ba ne.
Eh.
Shi fa shi ya lalata ki amma zai ce ba irin ki ba ne saboda me? Baya tare da ke. Kuma duk iskancin da kika yi a duniya, kika shiga wani iskanci kika, dole za ki dawo gida.
Sosai.
Duniya ba? In ki je ki kai za ki dawo gida. Ko ki dawo gida da arziki, ko ki dawo gida da lafiya, ko ki dawo gida da kyan gani, ko kuma ki dawo gida da ciwo, ko ki dawo gida a mace.
Ko da talauci da ƙasƙanci.
Saboda mene? Da talauci. Eh, saboda time da za ki dawo gidan nan, daɗi bai dawo da ke gida.
Sai wahala.
Sai wahala. Na farko in baki da lafiya dole a nemi iyayenki, in danginki sun ƙare a family ki za a nemi zuri'a zuri'a za a kai ki gida. Na biyu kuma idan arziki ne kika taho da shi kika zo, kowa zai ji ƙyaman saukanki a gidan shi. Duk arzikinki za a ji ƙyamanki saboda me? Za a ga duk abin da kika kawo ma na iskanci ne, na me, ba ma wanda zai yarda da ke.
Eh. Musamman in ta da ciwo.
Yauwa, shi yasa kullum nake faɗan cewa duk abin da namiji zai yi a duniya ado ne. Yau namiji zai hau mota daga nan zai tafi ƙasashen waje, zai je Lagos ɗinsa da yawon duniyarsa. Idan ya tafi ya tashi dawowa ya zo da arziki, 'yar maƙota za a bashi, za a turo mishi 'yan mata a ce a baka gane wance ba?
Ya zaɓa, eh, ga 'yar gidan wance ma.
Ehe, a ni ban gane ta lokacin da ka tafi ai tana ƙaram.
Tana ƙarama.
Ke kuma fa wata 3 kwana 100 kika yi a wani guri kika kama haya, har abada ba za a karɓe ki ba.
Sai ya bi jikoki.
Ko an karɓe ki ma za a karɓe ki ne da idon da bayi da kyau, za a karɓe ki da hannun da bayi da kyau, za a karɓe ki da kalmar da bayi kyau. Shi yasa mace kawai kulle ta ya fi komai.
Shi ya fi.
Abin da ake nufi da kulle mace, mutane sun ɗauka wai ka sa mace a ɗaki ka kulle ba shine ba.
Ka sa, eh, ka hana ta fita.
Ita mace ko ka kulle ta a ɗaki akwai inda za ta buɗe. Dan akwai wani case da na taɓa yi, kuma kwanan nan ne muka kusan gama case ɗin ma. Dan a satin da nake so in ji conclusion ɗin.
Kullum babanta ma'aifi idan zai fita a ɗakinsu zai dinga kulle ƙofa, sai ya dinga kulle ƙofa, sai ya dinga kulle ƙofa, wai akan wani saurayi ya ce yana santa.
To makarantarta da sauran rayuwarta fa?
Duk ya ce baya so, ya kulle ta kawai, in shi Allah ya sa ya bashi miji ko zai zo ya fito da ita ya ka. Ana nan ana nan sai ga yarinya da ciki. Ana nan ana nan sai ga yarinya da ciki, ba a sanin mai shiga gidan, ba a sanin mai fita a gidan, ba a sanin komai da kika sani a rayuwar duniya game da ita.
Game da ita.
Saboda tana cikin gida, mutane a unguwa ma sun fara manta da ita. Da aka ganta da ciki aka ce wa miki ciki, sai ta ce babanta.
Inna lillahi.
Aka ce babanki eh, aka dinga rikici, aka dinga rikici, ba kace-kacen da ba a yi ba, ba faɗan da ba a yi ba. Bata faɗa ba sai ran da ta aihu. Ran da ta aihu, ina ga bata fi sati da ta aihu ba.
Mm.
Ashe ta windonta na ɗakin sun san yadda suka yi suke zara abu, shi saurayin ya shigo.
Ya shigo.
To zai shigo ganin yaro
Sai asiri ya to.
sai asiri ya tono. To a nan ne mutane suka ga a ranan ne ta tara mutane, ita yarinyar da kanta da aka zo ana kes, ta ce don ni an kulle ni ba za a hana ni abin da nake so in yi ba. To kin ga ba ana nufin mace a kulle ta ba shi ba ne, in ka ce ka kulle ta wallahi kana cikin gidan ma za a kawo maka namiji.
Mm.
Amma kullewa shine ka tsare hakkinta, ka tsare mata mutunci da neman ilimi da abincin da za ta ci da suturarta, kar ka bar 'ya'yanka da talauci, to shine ka tsare su.
Mm.
Amma wai dan ka ce ka tsare su ka kulle su, ai 'ya'yana ba sa fita, ina ba za, in ba sa fita kai ka taɓa aikatawa dole za a yi da naka.
Mm-mm. Ina so dama in ka miki wannan kafin nan ma mu dai kamar mu iya ta daɗin duk da dai mu 'yan yara ne a gabanku.
Mm, mm, mhm, mhm.
Iyayenmu kawai suna koya mana ne a'a mu ji tsoron Allah. Ko me za ku yi?
Shi kenan.
Eh, ku ji tsoron Allah.
Tsoron Allah haka.
Mu ma muna emphasizing ‘ya'yanmu ku ji tsoron Allah kawai.
Mm, tsoron Allah haka.
Wai tsananin mugun sa ido. Dole ka sa ma ɗa ido daidai misali, dole ka mishi nasiha, ka mishi wa'azi, ka yi abin da ya dace, amma fa ka koyar mishi tsoron Allah kawai.
Ma ya kai ido dole ne. Mm, mm. Shi ne kaɗai. Yanzu kin ga kaman wasu shi kansa ai tarbiyyar nan daga farko za ki ga uwa da uba akwai ƙarya a bakinsu. To duk idan uwa da uba akwai ƙarya a tsaka a gaba a bakinsu, 'ya'yanku ne kuna musu ƙarya. Kin gane abin da yake nufi? 'Ya'yansu kuna musu ƙarya.
Mm.
Idan har kuna ma 'ya'yanku ƙarya, to 'ya'yanku za su taso da ƙarya kuma ba su taɓa yarda da ku ba.
Da ƙarya. Eh, na ga ban katse ki ba.
Mhm.
Wani gida na shiga sai ƙawata ce, sai ta ɗan yi irin ƴar ƙaryar ne take wa ƙaryar, sai buɗan bakin ƙaramar ita ta ce kai mama.
Mm. Mm. To kin gani ko?
To ki duba fa.
To kin ga ta nuna cewa, ya nuna cewa ta yi ƙarya kenan.
Ta yi ƙarya a gaban ‘yarta.
Yauwa. Mm. Mm.
To honorable, bari mu tafi hutun rabin lokaci, in muka dawo insha Allah shirin zai ɗora. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah shirin Ina Muka Dosa zai ci gaba.
Mm.
Ku dakace mu.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine lalacewar matasa, musamman ƙananan yara mata. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa. Barkanmu ka dai.
Zan hurgo miki tambaya ta kai tsaye. Mu duba ɓangaren da za ki ga wani lokacin za a baka labari ko da kai baka sani ba, za a ce in ka ga ‘yar wane na kaza, za a ce ai babanta ya yi kaza, ya yi kaza, babanta ya lalata yara da yawa. Wallahi tallahi wannan case ɗin na ji shi, na san case ɗin, honorable. Yaran shi 'yan ƙanana ne. Ji muka yi 'yan matasa samari suna cewa tab, ai za mu lalata 'ya'yan wane. Inna lillahi wa inna ilaihi, sabida ya lalata 'ya'yan, ki ce kin gani.
Tab ne wa inna ilaihi raji'un. To, to,
Wannan a gaban mu aka yi. Ji muka yi yaran suna faɗa.
to ai duk abin da kika gani wani lokaci ya samu ɗanka ka aikata ne. Ai duk abin da kika za mu zo na jarabawan, ai akwai na jarabawa, amma yawancin wani abu da kike gani ana cewa kama tudini duk abin da kika yi zai, kuma duk abin da kika yi a rayuwar duniya yana da repercussion ɗinsa.
Honorable, ba na jarabawa sai ki ga wani bai yin ba. To dan wanda ka yi shi za a ma. Sosai. Ko mai kyau.
Idan kin yi alheri zai dawo miki. Idan kin yi tsiya zai dawo miki, ko ba daɗe ko ba jima. In bai taɓa ki ba zai taɓa 'ya'yan da ke kika haifa. In bai taɓa 'ya'yan da kika jikokinki zai bi.
Zai bi jikoki.
To shi yasa yana da amfani cewa mutum ya zama mutumin kirki saboda 'ya'yansa. Yanzu kaman mu zo maganan legacy. Iyayenmu na da, forefathers ɗinmu can can, alherin da kika ga iyayenmu suka samu ko kuma mu alherin da muke samu a yanzu albarkacin iyayenmu ne.
Kakannin kakanni. Gaskiya.
Duk iyayen da kika ga ba su aikata wani abu ba, gidan ma mutuwa yake. Me gidan family zai mutu, ba zai yi wani tasiri ba. Saboda me? Saboda ba a shuka abin arziki ba. Bari mu koma ga mata guda biyu. Kamar namiji ne mai mata guda biyu, wannan ta aihu da ƙuruciyarta, wannan ta aihu da ƙuruciyarta. Wannan da ta aihu suka aihu a lokacin kowa yana ta aihuwarsa. Idan akwai mugu a cikinsu matan yana harin wancan matar da 'ya'yanta, za ki ga cewa 'ya'yan sun taso dukansu a gida. In Allah sai ya kwantar da nata, sai ya ɗaga wa'annan, wanda har za ki ga cewa su wa'annan ɗin idan Allah ya ba da tsawon rai, matan duk suna raye, ko kuma ɗaya daga cikinsu wacce ta reni 'ya'yanta da kyau ta faɗi ta mutu, ke da kika reni 'ya'yan ba kyau ko kika yi wani abin da ba kyau, ta yi mugunta, za su dawo suna kyautata mata in bata ma san, ba su san cewa ga abin da ta musu ba.
Nata. Ta yi mugunta, eh.
Idan kuma sun sani ma, wasu za su ce bari mu kyautata mata, ai ita ta yi mana kaza, amma bari mu nuna mata cewa ai Allah mu ya taimake mu, ko da uwarmu ba ta da rai za mu yi mata saboda ta san cewa uwarmu ta haife mu. To kin ga akwai irin akwai irin wannan.
Sosai. Akwai. Sai ki ga matayen da suka yi muguntar da kansu ki ji suna faɗa, suna kuka idan aka zo ana kyautata musu.
Ehem. Sosai mu mun ga irin wannan abu ya fi ya fi ya fi ya fi a ƙirga a cikin gari, a dangi, a ina ma za ki ji labari hakan nan duk dai gashi nan. Amma yawancin wannan abin da mutum ya yi za a mayar mishi yana faruwa. Wani kuma za ki ga wallahi jarabawa ce daga Allah, saboda Allah ya gwada imanin mutum, ko kuma ya zama masa izina, ko kuma Allah zai kai shi wani matsayi, ko kuma Allah zai sa wata rana zai zo ya yi shari'a irin wannan, sai Allah ya fara ɗora masa.
Haka ne.
In ya yanke ta, Allah sai ya kawo masa na mutane sai ya yi. To duk irin wannan yana faruwa.
Ana iya samu.
Jarabawa takan zo da kuma gwaji na Allah da zai gwada mutum ya ga yaya zai yi. Amma yawancin abubuwan da kika ga yake faruwa, akwai ɗan wani slice mistake da iyaye muke yi yake dawo mana. In ya tashi dawo wannan, ko kana da rai ko ba ka da rai zai dawo. Shi yasa yanzu kike ji ake cewa ai ba sai an je lahira ba.
Ake hisabi Allah yake.
A duniya ake, ai kana yi ma za a yi maka, ba sai an yi nisa ba. Kamar shi sha'ani na aure, kin ga kamar aure ai amana ne. Duk namijin da ya cuci mata ko ba daɗe ko ba jima sai ya gani.
Sosai. Haka matar.
Haka zalika duk matar da ta cuci namiji ko ba daɗe ko ba jima sai ta gani. To kin gani ya zama cewa duk abin da ka yi zai dawo maka.
Sosai. Zalunci.
To dan an ce za a lalata 'ya'yan shi ko kuma ma an lalata 'ya'yan shi ko an san 'ya'yan ma sun lalace, ai ba laifi ba ne saboda shi ma ya aikata. Sai dai shi ko ba zai iya fitowa ya gaya wa duniya cewa ga abin da
To amma honorable, 'ya'yan da ba su da hakki, ba su san me ya faru ba, sai ki ga abin.
to ai yayi. To su wa'ancan da ya lalata su me suka yi?
Astaghfirullah.
Abun ba daɗi wallahi.
To kin gani ai su ma ba su yi komai ba, ke dai kawai idan aka ji sai a kare. Me a kare?
Haka kwanaki na ji shi ma wani case, shi ma ya lalata 'ya'yan mutane har ga Allah. Shi da aka tashi ma fyaɗe aka wa 'yarsa kata-kata aka wa yarinyar nan.
Nashi.
Wallahi maimakon al'umma su tausaya sai Allah shi ƙara, ai shi ma yayi kaza yayi kaza.
To kin ga haka ne, kin ga kamar ni da kuma ka san gaskiya, ka take gaskiya, ka zo ka bi goyon bayan ƙarya.
Abun ba daɗi.
Kin ga ni ɗin nan akwai wani case da ni na yi shi a nan cikin garin Jos. An kawo min case ɗin na yarinya, an lalata yarinya. Shi wanda ya lalata yarinya sai yana da kuɗi, sai je ya ɗauki lawyer. Already yana police station an kulle shi, amma da ya ɗauko lawyer nan sai aka san yadda za a yi wai don a yi belinsa. Har muka so mu ɗan yi sa'insa da lauya ɗin, na nuna masa cewa kai abin da ka yi nan baka fa kyauta ba, kaza kaza.
Kyauta ba.
Sai fara faɗa ma inda yake shiga ba inda yake fita ba. Ni ko sai na ɗan kamin kaina na bar shi ya gama holansa, na ce to mu je dai bincike zai nuna ko. To wallahi yana kullen ba a kai kwana 2 ba lauyan da kansa ya kira ni, kina ina ne? Ki same ni a police station kaza. Na ce ah, me ya faru? Wallahi ki zo ni ma an ma 'yar ƙanwata.
Oho, to ki duba fa. Yanzu kenan zai san zafin abin.
Sai na faɗa sai na ce masa to ai haka ne, eh, dan Allah dan Annabi ki zo ki taimake ni, gashi ni ma 'yar ƙanwata yanzu haka muna police station kaza, dan Allah ina son ganin ki. Sai na ce to, da na zo sai na ce kin gani kai ma ka samu wani aiki kenan.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ka je ka kare wancan kuma ka san yadda za ka a yi na wannan.
A yi da wannan.
Ya zai wai dan Allah kar in faɗa haka da hawayensa. Na ce to duk abin da ka gani ka bar Allah, wannan Allah ya yi niyyar maka cewa ishara ce, saboda me ba mamaki ka sha kare mutane waɗanda suke da sai Allah ya taɓo ka, kuma da shi ya taɓo ka sai bai taɓa ka a 'ya'yanka sai ya taɓa ka a 'yar uwarka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma aka aikata mata.
Ishara ce. Eh. Ɓarna irin wannan.
To kin gani duk ire-iren haka duk abin da ka yi zai dawo maka.
Sosai.
Duk abin da kika sani kai ko kalma kika yi ta za ta dawo miki. Shi yasa mutumin za ki ga wanda kika gan shi yana zaune lafiya, yana da internal peace, shi yayi wa kansa.
Haka ne ko addu'a.
Amma duk mutumin da kika ga yana cikin wani tashin hankali, wani waye, wallahi shi yayi ma kansa. Saboda menene? Akwai jarabawa ta Allah, akwai kuma wanda mutum yake Shi yasa kullum sai a ce ai kaza Allah yayi kaza, don ba a ganin shi, Allah baya magana, to sai a yi shi.
Ya ƙirƙiran ma kansa. Haka ne?
To kuma Allah a aikace zai yi wanda duk duniya za su san cewa ka aikata wannan.
Eh, kuma honorable ina so mutane su gane akwai jarabawar da dan malamai sun ce gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawarka, amma akwai jarabawar da ta fi ta wani ma, amma Allah zai baka mafita, zai sa ka koma ka ji tsoron shi, ka koma gare shi, ka yi addu'a, sannan kuma ka yi haƙuri, abin zai dinga zuwa maka cikin sauƙi yadda za ka iya ɗauka.
Ka
Wani kuma za ki ga jarabawar tashi bata taka kara ta karya ba, duk sai ya ishi mutane da maganganu da surutai. To honorable, ina so mu duba ta ɓangaren, kin ga mu kamar al'ummar Hausa ba mu damu da wannan sex education ɗin ba, ba ma zaunar da yaran mu makaranta musu abin da ya shafi wannan ɓangare. Wani kira zaki yi wa iyaye, musamman iyaye mata?
To ai da kike gani wannan maganar sex education, in kika lura akwai yanzu makarantu da suka implementing ɗin abubuwa wanda akan ana so ma ya zama wata abin ne ake cewa ake so ya zama cewa wani darasi ne na musamman da za a dinga yi ma yara.
Subject, yara.
To kin ga tun daga farko uwa za ki nuna ma yara a age ɗinsu abu kaza fa yana faruwa. Kar ku yarda da a taɓa nan jikinki, ki fito ki faɗi inda ya kamata, kar ki yarda kaza saboda za a cuce ki, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Kar a ɓoye, eh.
Kai idan ma kika ji labarin an yi wani fyaɗe ko za ki je ki ce oh ai gashi an yi ma yarinya fyaɗe, ka nunan ma 'ya'yan kaza. Wajen wani ya ce me fyaɗe mama?
Eh.
To sai ki ce a gashi yanda ake yi kaza ne, kaza ne, kaza ne.
Kaza da kaza ne.
Amma wannan duk ba za ki gani kamar yawancin yanzu idan za a aurar da 'ya'ya, shin me yasa ma ake aurar da su? Shin yara ma me yasa suke aure? Har yanzu ba su sani ba. To kin ga maganar sex education yana ciki, maganar tsafta tana ciki, maganar iya girki na ciki, maganar kalma na ciki. To idan aka haɗa wa'annan abubuwa Guda huɗu aka haɗa su a aji ɗaya.
Mm.
Za a karantar da yara, za a gaya musu. To kamar maganar cewa wasu iyayen ba za su iya fitowa su yi ma 'ya'yansu haka ba. Sai muka ce to ya kamata a ce akwai wani ƙungiya ko kuma wani guri da aka keɓance a gari domin da za a idan mutum za a aurar da shi a gaya mishi haka.
Mm.
Wai don maganar cewa wai sex education da za ka yi ma yara, shi yanzu ko baki koya ma ɗanki abubuwa ba, wallahi wayan nan da kike ganinta ba abin da ba sa gani a ciki.
Sosai.
Dan kwanaki ma na yi maganar cewa akwai wasu yara da suke yawo, wani yaro da yake yawo da ɗan waya a hannunsa, ya ɗauki irin fim ɗin batsa batsa ɗin nan ya sa a ciki, yana business da shi, goma goma suke ba shi yara.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san yanzu da abubuwa ya farashi ko ya ƙara kuɗi ba, don har yanzu ba mu ga yaron ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa idan kika ga yara sun yi ƙungiya haka an kafa kai, to ki sa idon ki ki ga me suke, ki bincika ki gani, ai ba sai ɗanki ba.
Da'ira an kafa kai. Sosai.
Ba sai ɗanki ba, kuma mu binciki wayoyin iyaye yaranmu mu tabbatar me suke. Ai wayan yara sai ki same su da abubuwa da in ma babu ma za su downloading. Kamar yadda ake downloading game, haka za su shiga wannan group ɗin su downloading abin da suke so za su gani a ciki.
Mm.
To ki gaya musu cewa babu kyau, ganinsa babu kyau. Ke a TV ma idan ana wani abu a TV da bai kamata ba, ki hana yaron, ki ce kai ku daina ganin irin wannan, ba kyau, zai ɓata muku tarbiyya, zai yi kaza, zai yi kaza.
Haramun ne. Eh, ba kyau.
Akwai lokaci da shauransu da in za ku kai age kuma za ku zama manya, za ku yi kaza, za ku yi kaza. To kin ga wannan ya shigo, kin shigo musu da maganar sex education, za su gane cewa a ashe in an yi abu kaza da abu kaza, abu kaza zai faru, an yi abu kaza da abu kaza, abu kaza zai faru. To akwai lokacin da aka yi wannan maganar sex education, ina ganin an riga an implementing ɗin shi a schools ko wasu schools.
Gaskiya ban ce ba, ban sani ba.
To ba to amma dai an yi wannan magana. To ya kamata a ce akwai wani department a makarantu da za a zo ana irin wannan abubuwa.
Mm.
Kin ga kamar yanayin maza da mata tafiyarsu ba ɗaya ba ne. Ya kamata ajin da mace za ta shiga ba za a sa namiji a ciki ba. Wannan makarantar, wannan makarantar ya kamata a ce aji ko da makarantar ɗaya ce, ajin ya zama daban daban, saboda training da za a yi wa mace a wannan aji daban, training da za a wa namiji daban.
Tunda ita ta fi shi saurin daban.
Shi kuma namiji duk abin da kiga yake zuwa ya yi shi, yana yin shi a matsayin fashion ne, yana yin shi a matsayin shi ya yi shi ne kawai na zai gwada a matsayin shi namiji. To daga gwaji sai je ya faɗa hallaka. Hallakan nan kuma sai ya dinga bibiyan 'ya'yan mutane. Idan Allah ya kai da kadaran za ta yi ciki sai ke ta ciki. Idan akwai wani case da ne yaro ƙarami bai wuci shekara 19 ba ya ma yarinya ciki.
Wa iyazu billahi.
Aka ce waye baban yaron jinjirin, aka ce gashi.
Wa iyazu billahi 19.
19. To kin gani wannan ya zama daga gwaji. Ba wai ya je ne da niyyar wai wani abubuwa ba. Kuma ban da haka kin ga kwanaki ma na yi yarinya ba ta wuci 10 years ba. Na taɓa faɗan wannan maganan. Shi yaron ya kai 16, 17 years. Wallahi wai kullum naira 50 yake bata. Haka kwanaki aka kama su a cikin gidan, kuma cikin gidansu ɗaya, ga ɗakin uwarshi ga ɗakin uwarta. Haka aka kama su, ya ce shi bai san adadin yanda ya ba, kuma ya faɗa yana yi, ita ma ta faɗa yana yi. To wannan yara shin za su ci gaba da zama a cikin gidan ne tare, ko kuma za a canja ma yaran environment, ko kuma ya za a yi, ko kuma shi idan aka dakatar da shi a inda yake ɗin zai ci gaba? To kin ga iyaye suna ɗaya daga cikin waɗanda suka abu. Kuma a matsayin ki na mace wai ai ki ce ana harka da ƴarki baki ma sani ba. To gaskiya kin ci baya.
Gaskiya, gaskiya, astagfirullah.
Kin ci baya a matsayin ki na uwa, kin ci baya sosai.
Gaskiya.
Saboda menene? Dole ki san yanayin ƴarki. Ai yau ko ƴarki ta girma ta kai age na balaga za ki gane.
Sosai.
Kar ma ta gaya miki za ki gane. To ya kamata a lokacin ki zama ƙawarta, ki zama very close to her, saboda ya zama muku cewa za ku yi tafiyar rayuwa da za ku yi tafiya, za ku yi tafiyar rayuwa da ke da ita.
Ba ɓoye-ɓoye, eh, abokiyar shawara.
Amma wasu 'ya'yansu ba abokanansu ba ne, ba sa hira da 'ya'yansu, ba sa mai, ba sakewa ma, ba ja a ciki.
Ba sakewa, ba ja a jiki.
To duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa a wannan zamani da muke ciki.
To Allah ya kyauta mana, Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
To honorable, tambaya ta a nan, ko in ce jan hankali ne. Wani jan hankali zaki wa su yaran da suka tsinci kansu a cikin wannan rayuwa, wani irin kira zaki musu?
To, ni dai kira da zan musu kalma ce guda uku. Na farko, su ji tsoron Allah su daina, saboda babu riba.
Mm. Mm.
Na biyu kuma su nemi sana'ar yi, saboda idan baka engaging ɗanka da sana'a ba, 'Yarki mace ko ɗanki namiji, ka engaging ɗinsa da wani abu da in ya fito school ya zo gida akwai abin da yake yi.
Mm.
Akwai wata sana'a da yake yi, kuma sana'an nan da yake ki tabbatar yana son sana'ar. Don wani za ki ga Ehe, duk sana'ar da yaro bayi da passion a kan shi wahala ne.
Kar a sa shi dole. Mm.
A hanyar da zai tafi gurin sana'ar nan, a nan zai lalace miki, saboda ba zai isa gurin ba. In ya isa gurin kuma zai yi wani gurin.
Zai yi wani gurin nema.
Kin ga na uku kuma shine mu a matsayin mu na iyaye mu tabbatar me 'ya'yanmu suke so. Idan muka tabbatar abin da 'ya'yanmu suke so, in dai bai saɓa wa addininmu ba, bai saɓa wa al'adarmu, don al'adarmu tana da muhimmanci. Idan bai saɓa wa al'adarmu ba, to ka ɗora yaro a kai kuma ka zama kana kula da yaron.
Sa ido.
Shi kuma yaron nan ka nuna masa cewa duk abin da ya yi a rayuwarsa ta duniya, kai a matsayinka na uwa ko uba ka samu wani information na wannan abin da yake. In ma za a cuce shi ne, in ma wani zai mishi wani wulakanci, in ma za a molesting ɗin mace ne, ko su zo su gaya muku, ku za ku tsaya musu. Amma yawancin 'ya'yan suna yin abubuwan saboda iyayensu suna ga ba su iya tsaya musu ba. Amma idan har iyayenka za su iya tsaya maka kuma a hori wanda ya yi masu haka, To za su abun nan.
A yi hukunci.
Ni dai kawai zan gaya musu cewa su ji tsoron Allah, abin da suke su daina, su kama sana'a kuma su daina ƙarya. Dan ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da yake hallakar da mutane.
Sosai sosai. Eh, baka da shi ka ce za ka yi abin da baka da shi.
Yauwa, abin da nake so. Yauwa, ƙarya dai a duniya kowane iri bata da amfani.
To,
Yauwa.
To honorable, mu duba ɓangaren uba. Tunda kin ga talauci yana daga cikin abin da yake jefa wa'annan yaran cikin wannan halakar.
Yara cikin halaka.
Sannan kuma lokacin rashin sa ido, uwa ita ce mai renon yaran, uban kuma shine mai tsawatarwa. Wani uban in kika lura idan ya fita tun safe ba shi zai dawo ba sai bayan yaran sun yi bacci.
Bacci.
Wani kiran zaki mishi, ya za a yi ya dinga zama da yaran shi yana fahimtar wasu abubuwa? Kin gane?
Saboda kullum kawai namiji magana zai ce shi yana busy.
Eh, yana nema, ya tafi nema, wani zama zai yi?
To wani irin nema za ka yi?
Ina dan yaran kake nema.
Kuma ban da haka ma wani fa bai san iyayen shi ba ma na maza. Lokacin da aka yi lockdown ko COVID-19 ne da aka rufe gari, ai yara da yawa sun waye da iyayensu saboda me?
Mm, mm. Sosai.
Namiji yana gida.
Yana gida.
Sun waye da su, amma wani namijin ma da yawa ba san 'ya'yansu yaya suke ba.
Barin matafiya.
Ehem, ba su san 'ya'yansu ya suke ba. To kin ga wannan jan hankali da zan yi ma iyaye a wannan lokaci shine gaskiya haihuwan nan gaba ɗayanta amana ne na Allah. Idan ka san ba za ka iya ba, kar ka yi. Yanzu abun takaici da ciwon zuciya da yake damuna, wanda ina tafiya wani lokaci har fitarwa nake yi idan akwai wani kusa da ni in fitar da magana in ji wani irin amsa zai bani wanda zai taimake ni.
Mm, mm.
Shine 'ya'yan nan da aka bazo su yanzu a garin nan. Duk lungun da kika shiga za ki gansu su takwas, su shida. Ina za su? Yanzu jiya na ɗan yi yamma kusan misalin 5:30 zuwa 6. Yaran nan sun fi su 20 sun yi zuga yungu yungu yungu. Na duba manyan ma gaba ɗaya, ni in ni ne uwarsu ɗan nan a wannan lokaci na yi masa shirin abin da zai ci, to ina Allahn ɗan ƙarami.
Wallahi wani yaro da na gani a Facebook, yaron in har bai yi shekara 2 ba, in har irin masu ba da nonon nan ne, wallahi ba a yaye shi ba.
Gaskiya mu ji tsoron Allah.
Mm,
Kuma ina kira da shugabanninmu mu gane cewa hakkin ɗan adam duka yana kanmu, duk ga wanda zai iya faɗa a ji ko kuma wanda zai iya yin taɓuka wani abu.
mm,
Wa'annan yara da kuka ga an zubo su a gari wai da neman ilimi, to wallahi Allah zai yi fushi da mu. Saboda menene? Da mu da shugabanninmu da iyayensu hakkinsu na kanmu. Me hakkinsu na kanmu? Dole ne mu tabbatar cewa shin me yasa aka kaɗo su? A shekaru 5, 10 da ya wuce wa'annan 'ya'ya wasu babu su. Har an haife su, har sun ɗan taso, har kun yaye su, kun kaɗo su. Me kike yi a gida? Me kake yi a gida? Ɗanka yana waje, baka san abin da ɗanka zai ci ba, baka san abin da ɗanka zai sha ba, baka san inda ɗanka zai kwanta, baka san inda abin yana mun ciwo. Kullum na fita sai na yi baƙin ciki a rayuwata ta duniya saboda irin wa'annan 'ya'ya. Idan babba ne ma zai je ya yi nema, zai je ya yi aikinsa, zai je ya yi ƙodagonsa.
mm, mm.
Zai san abin da zai.
Mm.
Amma yaro fa a cikin gidanka ma yaya ka ƙare da ba ɗanka abinci bare ka fito titi yaro ya fito nema wa kansa.
'Yan ƙananan nan. Ballantana kuma ga yanayin rayuwar yadda ta zama.
Wa zai ma ɗan nan wanka da ka fito da shi a wannan age?
Babu.
Wa zai ba shi abinci? To duk suna ɗaya daga cikin to irin wa'annan 'ya'ya da kuka bazo su suka girma ba tare da iyayen ba, suka zo gobe suka yi aure, shin ya za su riƙe 'ya'yansu? Gaskiya akwai kuskure wanda an yi kuskure, kuma wallahi wannan wahala da kullum nake faɗa muke jin ta a duniya.
Mm.
Me wahalar da muke ji? Na farko dai ba wuta ne Allah ya fito mana babal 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 ba, a'a, a hankali Allah ya ladabtar da mu yake kai ma saboda menene?
Mm. Mm.
Allah sai ya cire sai Allah ya cire albarkar duniyar, sai ya bar mu da wahala.
Har yanzu ba mu tuba ba. Mm. Amma honorable, wasu za ki ga su iyayen sun kawo yaran da duk wani abu da suke buƙata, karatun za su yi kawai. Wasu laifin na malaman ne.
Eh.
Wasu kuma za ki ga iyayen sun kaɗo 'ya'yan ne don su rabu da wahala. Wallahi so tari wasu yaran za ki ji suna cewa bari su kai wa malam abinci.
To ni a ido na jiya ma aka yi.
Honorable, ban tare ki ba, ni dai akwai malami a anguwanmu, almajiran da suke karatu da shi gaskiya yana kula da su, har ga Allah.
Okay.
Yana kula da su sosai, kuma a manya-manyan, in fact ma shi bai da ƙananan irin 'yan almajirai 'yan ƙanana bai da su, 'yan matasa ne irin 'yan 10 zuwa sama. Za ki ga duk kowa ya tafi gurin sana'ar shi.
Sana'a.
To amma akwai wasu neighbors ɗinmu su ma ɗan saman mu can, sai ki ji yaran in sun zo in kin ba su abinci suna cewa malam za su kaiwa.
Ni a ido na ma jiya an yi.
Ni na gani ya fa ƙirga.
Ni a ido na ma jiya yi roba ne, na ce kawo a sa maka abinci, sai ya ce bai da roba. Na ce daman can da kake almajirancin naka ba roba ne? Sai ya ce a'a, ya je ya yi bara ne ya kai wa malaminsa abinci. Shin zai ciyar da malami ne ko kanshi?
To ni tunanina malam babban da aka kawo mishi su ne koko kin san a cikin ɗaliban ma akwai malaman su daga cikin yaran, eh.
Yaran ma.
To ban san wanne ne malam babba ne ko kuma malam ƙarami.
Ai ba ko wanda babu. Gaskiya ni kan ina roƙon arziki inda zai yiwu a duba sarakunanmu, gwamnoninmu, manya-manyan attajiranmu, a duba a gani me yasa yaran nan aka kaɗo su.
Mm. Mm, attajiranmu
Yanzu wa'annan 'ya'ya idan an kwashe su, an sace su ko an yi menene, ina za ki san cewa wannan uwar wannan ne, wannan uwar wannan ne aka yi mata? Ita ce can za ta je tana baƙin cikinta, an raba ta da ɗanta, an yi waye, an yi waye, mun sako yara. To ta ya za a yi baban da aka sako shi yaro, duk wa'annan kike ganin su iyayen wasu ne fa gobe.
sosai.
To an sako su, ina tarbiyyar? Su ba a musu tarbiyya ba, ba su san parental care ba, su san daɗin iyaye ba.
Mm, kula irin na iyaye ba, eh.
To ya za a yi su ma su kula da 'ya'yayensu?
Akwai matsala. Kawai sai Allah da addu'a wannan, Allah ya kama fita kawai.
To ina mai tabbatar miki nan da shekara 15 zuwa 20 masu zuwa ko abin da za mu gani a ƙasar nan sai ya fi haka. Ba fata muke yi ba.
Honorable, Allah ya rangwanta mana.
Ba fata muke ba, amma dole mu faɗa idan har gaskiyan ake so a yi.
Allah ya rangwanta mana. Haka ne.
Ai rashin faɗan gaskiya a duniya shi yake lalata mu, da kuma rashin hukunci. Inda za a faɗi gaskiyan kuma a yi hukuncin da ya kanta, da an samu sauƙi.
A yi hukunci da an samu sauƙi.
Wai yanzu za ki ga an ce wai 'ya'ya sun lalace suna shaye-shaye, a'a an kama su, an ce to da aka kama su aka kai su can ɗin gurin kula, kwana 2 za ki gan su.
Mm.
Idan 'yan sara sukan nan ne suka fita suka yi sare-saren su, kwana 2 za ki gan su. Me za ki ce? Ba hukunci kenan.
Babu.
Kuma wani lokaci za a ce za a yi training.
Kuma wani lokaci honorable ma waɗanda ya kamata a kaman ba su ake kamawa ba.
Eh. To ban da haka ma training da za a ce ai za a zo a yi musu faɗakarwa masu shaye-shayen da wa'annan 'yan iskan, a kira su wani ihi 'yan Allah ya shirya dai, a kira su a ce to za a yi musu nasiha, za a yi musu, ba fa su ake nema ba.
Mm. In Allah ya shirya.
Iri na da ke wanda ba ma shaye-shaye, wanda ba ma wani aikata wani abu, mu za a kira.
Eh. Eh, amma honorable, fault ɗin na su masu da aka jagororin abin da in aka kira ba za a kira waɗanda ya kamata a ce za su amfani abin ba, su 'yan Allah ya shirya, sai mu 'yan son zuciya sai mu nemo wasu wanda in an ba su abin za mu raba.
Duk ba ma wannan nake so ki gane ba, duk da wannan, amma ni ana so ki gane cewa za a ce ga training za a yi na wa'annan yara da suka lalace, maza da mata, a neme su, a musu training, a faɗakar da su, a nuna musu.
Mm. Mm.
Yawanci za ki ga ba su ake kawowa ba. Iri na Irinki mu za a kawo a ba mu tea da safe mu sha da ɗan cincin da waye da waye, da rana a ba mu abinci, da daddare.
Mm. Mm. A ba mu abinci.
Shin ina na taɓa wannan tambaya a wata tafiya haka. Na tambaya na ce to ni an ce za a yi training a kan yara kaza kaza masu, ina suke 'ya'yan?
Mm. Yara kaza. To ina yaran?
Sai kowa ya shiru. Ina 'ya'yan da za a yi musu wannan training ɗin? Babu su. Ya kamata idan ruwa ne yake zuba daga sama aka ce ba a san ruwan nan, ya kamata ba ƙasa za a dinga tarewa ba. Can gindin da ruwan ya ɓule can za a je a gyara.
Mm, nan za a gyara.
Tun aka gyara ai ba za a ƙara ganin shi ba. To haka zalika wa'annan yara da kike ganin su, idan ba a kula da su ba, su za su dawo su zama mana matsala a gari. Su za su dawo su zama mana lalacewa, saboda me?
Mm.
Su ma za su zo su yi aure, su ma za su zo su aihu, ko kuma idan ba su samu sun yi aure ba za su zama mana manya-manyan waɗanda ba za su samu iya control ɗinsu ba, saboda ba a kula da su ba.
Mm.
Ba a kula da su ba.
Mm.
Shi yasa na ce miki duk wani abu da kika sani ya faru a duniya, iyaye, uwa da uba su ne haddasan komai da komai. Yanzu shi wannan yaro da suke waje, ba ƙarami ne, a'a babba ne, matsakaicin shekaru ne da shi, bai sami iyayen da suka yi masa tarbiyya ba, shi ya zai yi idan ya haifi 'ya'yan nasa mata da mazan ya musu tarbiyya?
Sai Allah. Akwai matsala.
Akwai matsala, dole a duba shi.
Mm.
Idan mutane muna so mu ci gaba, kuma idan muna so ƙasar nan ta mana daɗi, Allah ya yafe mana, dole wa'annan 'ya'ya da aka watsar da su a kula da su.
Mm. A kula da su.
Yau idan kin killace ɗanki a gida, kin killace 'ya'yanki da safe kin musu lunch box sun tafi makaranta sun dawo 'ya'yanki, to fa wa'annan 'ya'yan naki za su zo su girma, wa'ancan ɗin suka taso ba za su ba su zaman lafiya ba. Ko kuma su ɗin su taso, wasu daga cikinsu Allah ya ɗan shirya su za su zo su auri 'ya'yan naku. Idan suka zo suka auri 'ya'yan naku, za a koma gidan jiya, saboda daman can bai taso a haka ba. Saboda menene? Sai uwa da uba sun haɗa kai kafin gida yake kyau. Kuma yawancin direban cikin gidan shine uwa.
Uban.
A uwa, ai uwa ita ce direba, saboda me? Uwa ita ce za ta dafa, ita ce za ta wanke, ita ce za ta, shi baba ai kaman conductor ne shiga.
Ina uwar ce conductor.
A'a, a'a, uwa ita ce direba, saboda me? Idan ɗa ba ta yi da lafiya, uwa ita ce likitan farko ma yaro. Uwa ita ce komai.
Ita ce kuku, ita ce house help.
Ita ce kuku, ita ce hausan, ita ce ɗan ma. Kai ma ita ce kai. Kai a matsayinka na conductor ka shigo an baka abinci, an baka gurin zama ka ci, kana gama ci ba mamaki ka gaji, a kujeran conductor ka zaka fara bacci. Daga nan in ka gaji ne ma wata mai imani ta ce Allah ku bar shi yayi a gurin, mu ma ai tun safe muke tsaye. To ba ƙauna kenan. Amma da ƙauna shi conductor ya gaji za ta ce mishi wane shiga ɗaki mana, shiga ka kwanta.
Ka kwanta. Mm.
To kin gane uwa ita ce direba, kuma zai kasance za ki ga kowa ya bacci a gida banda uwa.
Ta yi wannan, ta yi wancan.
Duk wadda kika ga take riga wani lokaci 'ya'yanta bacci ko ta riga mijinta bacci, akwai matsala. Ya kamata su san time na bacci, su san time na komai a tsakaninsu, su san time na zauna su yi hira da 'ya'yansu.
Mm. Honorable, a gurguje, a gurguje, wani kira zaki wa al'umma gurin cewa an kula da yaran nan da suka lalace, kar a kyamace su, saboda kiso suna cewa wai in jifa ya wuce kanka ya samu kan uban kowa.
Ni? Ne to ni?
To in aka fa bar yaran nan fa, kai da kake tunanin ka killace naka ba su lalace ba, za su iya shafar su.
To ni abin da zan faɗa shine mutum kowanne a rayuwar shi ta duniya ka yi ƙoƙari ka duba wani ɗa ne ya kamata kai banda naka da ka haifa, ka ja mutum ɗaya a rayuwarka ka gyara shi, kai fighting a kansa.
A gurguje. Mm. Gaskiya.
Ni shawarar da zan ba kowane al'umma a cikin duniya, na kusa da kai, ka nemi ɗan da kaga zai lalace, ja shi, ka ja shi kamar ɗanka, ka gyara shi.
Gaskiya. Mm. Za a samu sauƙi.
Za a samu sauƙi.
Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, za a samu sauƙi.
Wannan yanzu kin ga kamar abin da zan faɗa a gurguje shine yanzu kwanan nan ma akwai magana take hannu ba tafi kwana 3 ba, yarinyar da ta zo uwarta ta mutu an abandoning ɗinta, na ce zan miki uwa in kin zama mutuniyar kirki.
Eh.
To kin gani, to kin ga ya kamata a ce kowa ya samu mutum ɗaɗɗaya da zai riƙe shi ya abun nan.
Mm.
Ni shawarar da zan bayar kawai mu nemi yara, mu nemi wanda zai kamata mu taimaka wa, shi kenan abin da ni zan faɗa.
To honorable, laifin daɗi ƙarewa, kima masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan zama da za mu yi. Ubangiji Allah ya taimake mu, sai an jima, wassalam.
To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.